Da na haife shi yana yaro ƙarami, mai ƙwazo ne, mai kurjini ne sosai a rayuwarsa, don ba shi da lolayi. Lokaci ya tashi yana ƙarami, sun kai su huɗu a gabana, amma shi ne ya fi kowa hikima da dabara da ilimi da komi. To, na zo na sa su a Fodiya, suna cikin karatun Fodiya har ya gama. Da ya gama sai ya ce zai shiga secondary school. Sai na nema mishi wani makaranta secondary school, ya gama wannan din. Da ya gama kenan sai ya ce shi zai tafi aikin Haris a gidan malam. Sai na ce, to, ka bani numban wayanka. Sai ya ce ai wayan shi an sace. Na ce ba zai yiwu ka je gidan malam ba ka da waya ba, ba zai yiwu ba, saboda komi na iya faruwa, kuma ina buƙatar yin magana da ke, ko kuma kana da buƙatar ka yi magana da ni. Sai ya ce haka ne. A dare a ranan ya je ya sayi waya, ya kawo ya bani number kamin ya tafi nan kenan.
Yayana gaskiya na da ɗabi'u da halaye masu kyau, saboda tun da muke da yayana a rayuwa, gaskiya abin da yayana ya yi min ba zan iya lissafawa ba. Don idan ma ya dawo daga makaranta, wani lokaci ya je gun aiki ya dawo, yana zuwa yana dawowa kusan 12 ne. In ya dawo sai ya ɗauki biology ɗinsa ya kwanta a nan yana karatu. Idan ya gama, ni nan na yi bacci, sai ya tashe ni, "Fatima," sai in ce, "Na'am." "Baki lafiya ba kin kwanta?" Sai in ce, "Yayana kenan, ni bacci nake ji." Sai ya ce, "Tashi mu sallah." Sai in ce, "A'a yayana, bacci." Haka zai tashe ni har idan in ya zo shigowa gida sai in yin fushi saboda yana tashe ni kazan dare. Yau gashi baya nan, na rasa wa zai tashe ni. Abin ya zama min jinin jiki, ba abin da zan ce wa yayana sai in ce saka masa da alkhairi, kuma waɗannan kisan da aka yi masa Allah ya saka masa.
Baban Abu fa, sai ya ce mini baban Abu ai ya tafi Zaria da safen yau. Sai na ce kash, sai ya ce menene ya faru? Sai na ce ai akwai alkawarin da ya yi mini. Alkawarin ko wata ya amu ni bata ji daɗi ba, na buƙaci wani ba gurin shi. Sai ya ce in je in dawo rana kaza. To ranar na cika, ina zuwa sai aka ce mana ai baya nan, ya tafi Zaria. To ina jin saduwan da ba mu yi da ɗan uwana ba kenan. Sai labarin shahadan shi da ya riske ni.
Rana wanda an fara wannan waƙiya, rana Asabar kenan. Sai na kira shi da yamma kama haka. Sai na ce, "Ibrahim, kana ina?" Ya ce ai shi yana gidan malam. Me yake faruwa? Ya ce shi ma suna samun labari ne an ci ana waƙiya a Husainiya. Na ci gefen kuwa ci ba komi. Sai na ce, to ina ne kake yanzu? Ya ce shi ina tare da malama a gidan malam yanzu haka. Na ce to ka nemi sabati. Sai muna na wannan lokaci gari ya waye, mun ta addu'o'i da nan da gari ya waye, na sake kira shi. Ya ce to gashi dai an tunkaro su, amma shi bai san hali wanda shi zai tsinci kanshi ba. Na ce to ka nemi sabati kawai, abin da nake so da kai kenan. To lokacin ranar Lahadi kenan da safe, sai ya muna misali 10:30 daidai, mun ɗauka muzaharar nan kenan, muna haura ta Sabon Fegi, sai na ji waya na ringing, sai na amsa, sai na ji muryan shi, sai na koma gefe, na fita layin muzahara, sai na koma gefe. Ya ce, "Baba." Na ce na. Ya ce shi yana nema afuwa. Ya ce, "Kana nema afuwa? Eh, menene yake faruwa?" Sai ya ce, "Baba, ba zan zo gida ba." "Ba za ka zo gida ba?" Ya ce, "Ba za ka zo gida ba." Na ce to shi kenan, me yake faruwa? Ya ce shi na tare da malama. Na ce to kar ka rabu da malama, duk an da malama za ta shiga ka bi ta. Ya ce to shi ya gode, amma baba shi yana nema afuwa, shi yana da abokanai, in tattara mishi abokanin shi in musu nasiha, shi yana nema gafara wurin su, shi ba zai zo gida ba. Na ce ba damuwa, ba su suka ba. A ce ana bi shi bashi, duk muna aikin tukwane ne. Ya ce baba yin ƙoƙari in biya mishi, duk wanda ta zo ta tambaya magana tukunyan ta yi ƙoƙarin biya mata. Na ce ba damuwa. Shi yana nema afuwa gare ni. Na ce ba ni na da na cika nema sabati ba, a duk wani abun da ka mini na yafe maka, ni ma duk wani abun da ka na maka ka yafe ni. Ya ce shi ya tsakanin shi da ni ba matsala. Shi ko dai shi bai san tsakanina da shi ne ba. Na ce ba matsala. Ya ce to gaskiya shi na nema in yi ƙoƙari nemi abokaninsa mu nemi afuwa, in nemi afuwa wurin su, shi bai zai zo gida.
Zaria.
Ta fara faruwa ba ni da labari, ina nan a gida domin ba ni da cikakken lafiya. Akwai ƙanwana ta tashi ta zo ta same ni, ta ce mini, "Maryam." Na ce, "Na'am." Ana domin ta same ni ina bacci ne, sai yara suka tashe ni, wai ga babansu ta zo. Na tashi na fita, muka gaisa, sai ta ce ta nemi ni kuka ne. Sai na ce, "Yaya?" Sai ta ce, "Ai ana waƙiya Zaria." Sai na ce, "Waƙiya kuma?" Ta ce, "Eh." "Yaushe?" Ta ce mini, "Tun jiya, ai su Malam Muhammad Turu duk ana tunanin sun sami shahada." Na ce, "Allahu akbar." Ina zaune na sa hannu a kumatu shiru. Sai na ce mata, "Anya ina jin fa Ibrahim fa yana nan a Zaria," domin mun fi kiran shi da Baban Abu. Sai na ce mata, "Baban Abu fa yana nan a Zaria." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, haka aka yi." Sai na ce, "Kina da namban shi?" Ta ce mini eh, tana da namban shi, amma ta baro namban shi a gida. Sai na ce, "Kash, amma ya kamata ki yi ƙoƙari ki je gida ki ɗauki namban shi nan, ki try namban shi ki gani." Sai ta ce mini to. Muna zaune dai tare, ta ce mini ai tun dare ana ta muzahara har gari ya waye nan. Na ce, "To kin ga in ba zuwan kenan ba, ba mu samu labari ba." Muna zaune tare can, sai ta ce to ta za ta tafi gida. Ta tashi, muka yi sallama, ta fita. Da ta fita ta kama hanyar tafiya gida, sai ta haɗu da kakana a hanya. Kakana tana zuwa rau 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 suka haɗu, sai ta ce, sai ta kira ta. Da ta kira ta sai ta ce, "Tala." Sai ta ce, "Na'am." "An zo an bani wani labari fa." Sai ta ce, "Mene?" Sai ta ce, "Ai an ce Baban Abu ya sami shahada."
Gaskiya abubuwan da Ibrahim na mini yana diya. Da safe Ibrahim ya tashi in yi sallah, in ya zo zai same ni, ci, "Baba, na kwana." Zan ce, "Lafiya. Aikin me za mu yi yau? Idan za mu je gona ne, zan ci mishi za mu je gona. In ba za mu je gona ba, ce bayan da zan tafi. Kamar rana Asabar kenan, kaga ranar ba makaranta. Idan da makaranta yana je makaranta, ya dawo daga makaranta kuma sai tsaya wuri aiki. Rana Asabar, rana wanda ba mu da aiki a shago, sai mu je gona. To a taƙaice muna wannan, sai ya ce mini shi ba ina so ya aure. Na ce, "Zaka yi aure, ba wurin wanda zaka je mata. Wannan gini wanda ka gani nan shi ne ya yi." Ya gama gini, ya rafta, ina so ya sa kwano, sai wannan tafiyan ta zo ta ɗauke shi. Ya sai kwano, kwano na kasa. Ya ce shi ya dawo dai zai zo ya sa kwano. Dawowa wanda bai yi ba kenan. Ya ce shi na da number Ibrahim. Na ci, "Lalle kai ƙoƙari ka neme shi, saboda Ibrahim na so yi magana da ke, amma ba shi da damar kira ka wannan lokaci." Sai na kashe wayana. To Jibrin ya kira shi, suna cikin magana, sai Jibrin ya ji halbi yana tasowa. Sai Jibrin ya ci mishi wai ya bar gidan malam. Ya ci shi ba zai iya bar gidan malam ba. To a lokacin ne da suna cikin magana da shi Jibrin din, sai ya ji wayan shi ta yanke. Yankewan kenan, sai shi Jibril ya gudu ya za same ni, ya ce shi ba yana gani Ibrahim ba ya samu shahada. Saboda suna cikin magana, shi yana ji harbi bindiga yana kara cikin wayan shi. Amma tun da wannan karan ya zo, wai Ibrahim ya ɗauke, har yanzu shi yana ta neman wa number Ibrahim, kuma number bai tafiya. Ni ma tun daga lokaci kuma ina try, kuma waya baya tafiya. To da mun gama wannan muzahara, su Abdullahi kumanda suka kira ni, "Yaya na ji da game da maganar labari Ibrahim?" Na ce, "To Ibrahim dai ya kira ni, mun nasihan karke, ya ci shi da bai zai samu zuwa gida ba. Ni kuma na ji shi a jikina."
Da muka yi da shi na ƙarshe shi ne a time ɗin da zan je makaranta. Muka yi bankwana da shi. A time ɗin da ma ya shahadan ban sani ba. Sai a ranar 7 da aka ba mu hutu. Ina mota ina tahowa, shi na ki gaya min cewa ranar 7 ɗin yayana. Gaskiya alkhairin da yayana yake yi yana da yawa a rayuwa. Yayana ya mun abin da ba zan taɓa manta da shi ba, kuma duk wanda ya mu'amala da yayana gaskiya zai yi jajircewa a kan shahadar yayana. Muna farin ciki da shahadar yayana. Wannan kyauta ce ga Ubangiji. Shi ya riga ya cika burinsa. Sannan ya ɗauki alƙawarin da kuma ya cika, ya riƙe mu ne. Allah ya ba mu dacewa da sabati.
Shine na zo gida na, na tara kannayen shi da yayyin shi da yan uwana, muka yi zaman makoki.
Za yi addu'a uku, na ce a bari ta killa mai yiwuwa yana nan yana zuwa. Rana addu'an bakwai mu ga alamu ba, sai na tara maluman gona muka yi addu'a ka watse. To, in na ce zan ba da tarihi Ibrahim ba lokaci, ba lokaci ba.
Bata ji wannan labari ba fa, da baban Abu ya sami shahada, da babanmu ya sanar da mu. Suka dawo ta gida na tare, duk muna zaune, ina ci abinci ne, sai na ɗauka abinci na bata. Na ce, "Rakiya, ki kwantar da hankalinki, baban Abu bai sami shahada ba, yana raye. Domin da ya sami shahada, babanmu zai aiko muna." Muna zaune, kakana ta gama ci abincin tana wanke hannu, sai ta ce min ta zuciyanta bai natsu ba, za ta je ta gidanmu. Sai na ce mata to. Tana fita sai suka yi kacibul da ita matan babana. Sai ta ce mata, "Salamatu, tsaya ki gaya mini mana, sun halbe shi ko?" Sai tana kallon ta, "Tsaya mana ki gaya mini, ina magana kina tafi, ba shi a raye ba ko?" Sai ta sa kanta ta shiga gida, sai ta fashe da kuka, ta ce, "To ya kin ga maganan da ina gaya miki kenan, baban Abu ya sami shahada, ina gaya miki kin ce babu." Ta ce, "Ai babanku ya ce ku shirya ku tafi." Daga nan muka kamo hanya da ni da ita da kakana da ita kanwan nawa muka zo, da muka shiga muka sami babanmu a ɗaki. Babanmu zai buɗe bakin magana, na fashe da kuka, kakanmu ta fashe da kuka, ita kanwana ta fashe da kuka.
Muna farin ciki da shahadar yayana. Wannan kyauta ce ga Ubangiji. Shi ya riga ya cika burinsa. Sannan ya ɗauki alƙawarin da kuma ya cika, ya riƙe mu ne. Allah ya ba mu dacewa da sabati.
Na ji daɗi. Na ji daɗin samun shahadan ɗan uwana, domin kowa na burin nashi ya samu wannan matsayi, ko ba gaskiya ba? Na ji daɗi, na yi farin ciki, domin a wannan tafiya malam ya riga ya karantar da mu. Akwai kamu, akwai ɗauri, akwai kisa. Wannan koyarwar malam ne, tarbiyyan shi ne. Kuma muna burin mu samu irin nasu.
Shi in kan ji shi a jikin shi, ya ga na zo na shiru haka, sai lalle ban da kuɗi ba kenan. Ya kawo 1,000, 2,000 ya bani. Gari ya waye haka, ya kawo 500, 300 ya bani. Hakan nan lokacin wanda ban da kuɗi cefane haka, ya ce, "Ibrahim, ba ga kannayenka gida yau ba abin da za a yi ba." Shi da kanshi zai je ya cefane ma wani lokaci ya kai bani, aika musu da shi a gida. Amma tun daga da na rasa Ibrahim, sai na rasa me ma nake yi a rayuwana a yanzu haka.
A rayuwarsa, ko da yaushe in muka zauna da yayana, sai dai ya rinƙa mana nasiha game ga Ahlul Baiti. Sannan kuma a burinsa zai ce shi ba abin da yake so kamar ya ga ya yi shahada. A time ɗin da su Sayyid Ahmad suka yi shahada, idan yayana zo, ba kasidan da ya fi ji kamar wanda aka yi ranar waƙi'a lokacin da za a yi jana'iza su Sayyid Ahmad. Idan yayana ya kwanta ya sa wannan kasidar a kunninsa, har gari ya waye yana nan yana ji wannan kasidar. Burinsa kawai ya ga ya yi shahada a rayuwa. Ko mun zauna da shi muna zance haka ɗaya biyu, sai ya ce, "Fatima, ina ganin kai da sauranmu a rayuwa, amma ba abin da nake buri a rayuwa kamar in ga na yi shahada."
Wallahi na ji farin ciki, farin ciki wanda ban taɓa ji irin shi ba. Wallahi tallahi, tun da nake farin, an mini rashi, an mini rashi, mama na ta rasu, baba na ya rasu, wa'ana ya rasu, yayana sun rasu, amma ban taɓa ji farin ciki kamar Ibrahim ba. Duk lokacin na ji kama an mini wani irin kyauta ne wanda ban taɓa samu irin shi ba. Gashi an mini rashi ne, amma farin ciki wanda yana na zuciya na, Allah shi kaɗai ya sani. Allah shi kaɗai ya sani. Rasuwar Ibrahim, in ka ga mutane a gidana, tun da nake ga jama'a ban taɓa ga mutane irin wannan ba. Abokanin shi wanda yana hulɗa da su, har daga Kaduna, har daga Kano, wallahi sun zo akan Ibrahim, wanda suna haɗu a Zaria, suna duty, sun samu labarin shahadar shi, sun zo gidan nan. Sun zo sun yi mini jaje. Jama'a dai a gidan nan, ba zan ce maka ga iyakansu ba. Shi wannan ne kawai na tuna yana bani kwanciyar hankali game da al'amarin Ibrahim.
Gaskiya ba na jin daɗin wannan waƙa. A koda yaushe idan na tuna wannan ranar, Zuciya na zafi yake, amma idan na dawo na nazari da shahada ce, sai an ƙara jin daɗi da na a zuciyata.